أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba a rana da lokaci irin na yau, muna gabatar da karatu a littafin Al'adabul Mufrad, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Littafi ne wanda yake karantar da mu ladubba irin na addinin Musulunci. Makon da ya gabata, idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen babi na 479, a ƙarshen hadisi na 1048. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon babi na 480, hadisi na 1049. Imam Bukhari ya ce: babu man kariha taslimal khassa. Wannan babi zai karantar da mu wanda yake kyamar sallama ta keɓe ko keɓaɓɓiyar sallama. Taslimul khassa shine mutum ya keɓe wani mutum da sallama. Kila ka zo ka iske mutane biyar ko mutane 10 ko ma mutane 20, to sai mutum ya keɓe wani da sallama ciki, ya ce: "Assalamu alaikum ya wani." Al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce: taslimul khasa yukrahu idza laqiya jama'atun an yakussa ba'dahum bisalam. An karhanta ita irin wannan sallama. Shine idan mutum ya gamu da mutane, maimakon ya mai sallama gaba ɗaya, a sai kama sunan wani ya keɓe shi da sallama shi kadai. Mun fahimta? To wannan sallama akwai masu yinta, amma an karhanta ta. Shi yasa Imam Bukhari ya ce: babu man kariha taslimal khassa. قال الإمام البخاري: حدثنا أبو نعيم عن بشير ابن سلمان عن سيار أبي الحكم عن طارق قال: كنا عند عبد الله جلوسا، فجاء آذنه فقال: قد قامت الصلاة. فقام وقمنا معه، فدخلنا المسجد، فرأى الناس ركوعا في مقدم المسجد، فكبر وركع، ومشينا وفعلنا مثل ما فعل. فمر رجل مسرع فقال: عليكم السلام يا أبا عبد الرحمن. فقال: صدق الله وبلغ الرسول وبلغ رسوله. فلما صلينا رجع فولج على أهله، وجلسنا في مكانه ننتظره حتى يخرج. فقال بعضنا لبعض: أيكم يسأله؟ قال طارق: أنا أسأله. فسأله فقال: عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بين يدي الساعة تسليم الخاصة وفشو التجارة، حتى تعين المرأة زوجها على التجارة، وقطع الأرحام، وفشو القلم، وظهور الشهادة بالزور، وكتمان شهادة الحق. Wannan an karɓo daga Ɗarik. Ɗarik, shi Ɗarik ɗin nan shi ne Ibn Shihab al-Ahmas, kufiyu, mutunan Kufa ne. Sannan kuma yana daga cikin Mutanen nan keɓaɓɓu wanda ake ce ma mukhdaran ko wannan irin mutanen nan waɗanda su sun yi zamani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba su taɓa ganin annabi ba. Tabi'ai ne su ko sahabbai? Ne ba su taɓa haɗuwa da shi ba. Mutum ne na? Na? Bai ba. Shi ya yi zamani da annabi amma bai taɓa haɗuwa da annabi ba, kuma musulmi ne. Na? Yawa, mukhdaran mun shayin bayanansu. To shi ɗarik ɗin nan yana cikinsu. Mun fahimta? To ɗariku yake ba mu labarin cewa kunna inda Abdullahi julusan, wata rana muna wajen Abdullahi julusan, zaune a majalisinsa na karatu. Abdullahi nan yani Abdullahi ibn Mas'udin. Faja afinuhu faƙala qad qamatis sala. Sai ga afinuhu mai sanar da shi lokacin sallah. A wancan lokacin kun ga ba lasifika, to wani lokaci za a kira sallah wanda ke gida bai ci. To manyan malamai sai su samu waɗansu cikin masu yi musu hidima. Idan an kira sallah zai zo ya sami gida sai ce an kira sallah. In an tada iqama zai dace mashi an tada iqama, to shi sai ya tafi. Kun ga ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na Bilal yana masa wannan aikin, zai zo gida ya sami sai ce lokacin sallah ai. To shine azilu din. A wata ruwaya an ce khadiminsa ne. Akwai ruwaya da ta zo a ruwaya Imam Tahawi cewa khadimuhu ya ce. To kaga dai duk ma'ana ɗaya ce. Azilu ɗin ma ai mai masa hidima kenan. In ka ce khadim ma duk ɗaya ne. Faƙala da ya zo sai ya ce ƙadi ƙamatin sala, ya ce an tsaye da sallah. To sai ya ce faƙama, sai ya miƙe, wa ƙumna ma'ahu, mu ma sai muka miƙe tare da shi. Fadakalnal masjida, sai suka tafi masallaci, har suka shiga masallaci. Lokacin da suka shiga masallaci, fara'an nasa ruku'an fi muqaddamil masjid, sai suka ga mutane sun yi ruku'u, sun yi ruku'u a can gaban masallaci, sahun farko mutane an yi kabbara an yi ruku'u. Fa kabbara wa raka'a. Abdullahi dan Mas'udin yana shiga sai ya kabbara sai ya ruku'u. Wa mashaina wa fa'alna mithla ma fa'ala. To ɗariga ce mu ma da muka biyo shi sai muka shigo masallaci, wa fa'alna misla ma fa'ala, muka yi irin abin da ya yi, su ma suka yi kabbara suka yi ruku. To bayan an ƙara sallah, fa marra rajulun musri'un, sai ga wani mutum da ya zo ya gitta su Abdullahi ɗan Mas'udin ta almajiran shi ɗin nan. Musri'un, yana sauri mutumin yana zuwa, faƙala sai ya ce alaikumussalam ya Aba Abdurrahman. Shine muhallin shahid. A lafazin Hakim ce musu assalamu alaikum ya Aba Abdurrahman. Kun fahimta? To kaga nan ya keɓe shi da sallama, alhalin suna da yawa a wurin, shine kuwa muhallin shahid. To da ya keɓe shi da sallama, faƙala sai shi Abdullahi ɗan Mas'udin ya ce sadaƙallahu wa ballaga rasulu. Sai ya ce Allah ya yi gaskiya, manzansa kuma ya isar da saƙo. Kawai abin da ya ce kenan. Walamma sallaina raja, ya ce to bayan an ƙara wannan sallah sai suka dawo gida. Fawalija ala ahlihi, ana zuwa gida sai Abdullahi ɗan Mas'udin ya shiga gida wajen iyalansa. Wajalasna fi makanina nantaziruhu hatta yakhruja. Su kuma almajirai sai suka zauna a wannan majalisi suna shirin malamin ya shiga ya fito ya same su. To da ya shiga gida ɗin nan sai suka fara tattaunawa.
Suka ce to wai shi wannan mutumin ya yi mai sallama amma bai amsa ba, sai ya ce sadaƙallahu wa ballaga rasulu. Me haka kuma? Sai suna tattaunawa. Ƙarshe dai sai suka ce to a tambaye shi mana. Faƙala ba'aduna li ba'adin ayyukum yas'alu. To sai aka ce amma wa zai tambaye shi? Ƙala ɗariƙun ana as'alu. Sai ɗariƙ ya ce zan tambaye shi. Fasalahu, da ya fito sai ya tambaye shi, ya ce wani mutum ya maka sallama amma ka ce mashi sadaƙallahu wa ballaga rasulu. Haka ya tambaye shi, kamar yadda ya zo a ruwayar imamun Tahawi a Mushkilul Athar. Faƙala, sai Abdullahi ɗan Mas'udin ya ce an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ce na karɓo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce baina yadayi sa'a taslimul khassa. Manzan Allah ya ce kafin duniya ta tashi sai mutane sun dinga yin sallama a keɓe. Ka keɓe wani mutum da sallama ka bar sauran mutane. Mun gane haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. A wata ruwaya ta Imamun Dabarani, abinda ya ce sayati alan nasi zamanu ya kunu salamu fihi lil ma'arifa. Manzala ce kafin duniya ta tashi wani zamani zai zo wanda za a mai da sallama ga wanda ka sani kadai, wanda baka sani ba za ka yi mai sallama ba. Mun fahimta? Kaga lokacin ya kusa yanzu ko? Musulmi sai ya zo ya wuce musulmi yan shi ba ruwan shi, ba zai mai sallama ba. Saboda mi? Wai bai san su ba. Amma idan ya san su kila zai yi sallama. Haka wani lafazin ya zo. Amma a wannan lafazin da Imamul Bukhari a nan cikin Adabul Mufrad ya ce bayyana yadai sa'a taslimul khassa. Kafin duniya ta tashi mutane za su dinga yin sallama ta keɓe. Ka keɓe mutum da sallama ka bar sauran mutane. Wa fushuwu tijarati hatta tu'ina mar'atu zawjaha ala tijara. Sannan manzo Allah ya ce kasuwanci zai yadu, kasuwanci zai yadu har sai ya kai ga mace za ga tana kama wa mijinta a kasuwanci. Kun fahimta? Za a kowa ya koma ɗan kasuwa, kowa zai koma ɗan kasuwa. Sannan abin har zai kai ga mata suna shiga su ma suna kama wa mazajensu a kasuwanci. To a nan malamai suka ce ba ana zargin kasuwanci ba ne ba, kasuwanci yana da kyau ko? Abinda ake nufi shine mutane za su shagala a ƙarshen duniya, mutane za su shagala da kasuwanci har su ba addininsu, ba maza ba mata. An kai nan? An dai kusa ko? Eh? To Allah ya sauke. Sannan ya ce wa fushuwul kalami, kafin duniya mu tashi kuma alƙalami zai yaɗu. Alƙalami a nan ana nufin yawan rubutu, yawan rubuce-rubuce marasa dalili. Kunga yanzu kowa ma ya zama marubuci, kowa sai ya rubutu kawai sai ya harba social media, kowa ya zama marubuci. Sannan wa zuhuru shahadati bizuri, sannan shaidar ƙarya za ta bayyana ƙiri-ƙiri a kotu. Mutum ya san ƙarya yake, ya je kuma ya ba da shaida ya ce gaban shi aka yi. Yanzu bai bayyana ba. Yanzu waɗannan lauyan duk ba shaidar zur suke ba wani lokaci, in ban da 'yan kaɗan masu yi domin Allah.
Sannan wa kitmanu shahadatul haqq, sannan kuma za a ɓoye shaida ta gaskiya. Ita ta ƙarya ta bayyana, ta gaskiya kuma ta ɓoye, a ɓoye ta, a ƙi faɗa. Ga abu kowa ya san yadda ya faru, amma a ƙi a ba da shaida ta ƙarya akan wannan abu. Allah ya sauka. To haka Abdullahi da Mas'udin ya faɗa. Muhallin shahid shine da ya ce taslimul khassa. Kaga wannan ya nuna ba ta da kyau kenan. Da haka ba a san ka keɓe wani da sallama kamar sauran mutane. A kai ba kowa sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, shi kenan. Amma assalamu alaikum ya fulan, ba a san wannan a musulunci. قال حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يزيد ابن أبي ابن أبي حبيب عن أبي الخير عن عبد الله ابن عمرو أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. Hadisin gaba an karbo daga Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi kenan, anna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wani mutum ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi: ayyul Islami khairun? Wani aiki ne na musulunci ya fi alkhairi a cikin ayyukan musulunci? Ala, sai manzan Allah ya ce: tuɗi imun da'am, ka ciyar da abinci, ka ciyar da abinci, ka taimaki wanda baya da shi da abin da zai ci. Kaga aiki ne mai kyau ƙwarai da gaske, musamman a zamani na wahala, ko ana yunwa saboda fari, ko ana yunwa saboda abinci ya yi tsada, ko ana yunwa saboda wani ibtila'i ya fada wa mutane kamar yaƙi ko gobara ko wani abu kamar haka. To a irin wannan yanayin ka ɗauka kana ciyar da wanda bai da shi, to aiki ne wanda yake mai alkhairi ƙwarai da gaske. Mun gani? Sannan siffa ce ta imani mutum ya ciyar da abin da yake so. Lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To kaga abincin da kake so shi zaka ɗauka ka ciyar, ba wai sai ka rage ba. Galibi abin da muka ɗauka sai mutum ya yi saura sai ya ba wani, sai ya ba wani. A'a, kana so. Allah ma cewa ya ba za ku samu aljanna ba har sai kun ciyar da abin da kuke so. Mun san abin da Abu Talha Al-Ansari ya yi lokacin da wannan aya ta sabka. Lokacin da wannan aya ta sabka, ya zo wajen manzan Allah ce: ya Rasulullah, duk duniya ban da wata dukiya wadda na fi so kamar wani lambu. Yana da wani lambu, ce wannan lambun shi na fi so duk duniya. To Allah ya ce ba za a shiga aljanna ba sai an ciyar da abin da aka fi so. Wannan lambu ga yanan na kawo shi wurinka ya zama sadaka, ka ba waɗanda kake so, waɗanda suka cancanta. Shikenan. Umar ma ya haka, sai da Umar, Allah ya ƙara masa da shi kuma gonarsa ta Khaibara ya zo ya bayar. To haka ake taimako. Kana son abu ka ɗauka ka bayar, ba wai sai ba ka da buƙatar abu ba ya zama maka liability sai ka ce barin ɗauka in bayar. To wannan yana daga cikin ayyuka mafi alkhairi a musulunci, kamar yadda manzan Allah ya faɗa. Za ku ga manzan Allah yana ƙarfafa, yana shajja a musulmai kan ciyarwa saboda muhimmancinta. Lokacin da ya fara yo hijira ya shigo Madina, jawabin farko da ya a Madina ya sanya ciyarwa a ciki, ya sanya ciyarwa a ciki. Da haka mu zama masu taimako ga waɗanda ba su shi. Sannan wata ƙara'us salam ala man arabta wa man lam ta'rif. Sannan kuma yin sallama ga mutunan da ka sani da kuma wanda baka sani ba.
Kaga wannan gabar ta rusa sallamar khassa kenan, domin a ce kai sallama da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Da haka ita sallama a musulunci ba sai ka san mutum ba, ko baka taba ganin shi ba, in dai musulmi ne za ka mai sallama. To amma ku kalla yau, sai musulmi ya zo ya wuce dan uwansa musulmi, ba wanda zai sallama. Ita dama sallama cewa aka yi a yada ta. Kun ga su sahabbai da suka fahimci addini sosai, suka fahimci a yada sallama din, sabila da Umar kasuwa ma suke shiga yawon yada sallama. Sai su shiga kasuwa suna bi rumfa-rumfa suna wa mutane sallama, ana amsawa, su dawo gida su ce sun je yawon yada sallama ne, ba kara ba ciniki suka je ba ko saye ko sayarwa. Ita sallama mun mutu a baya, in dai an maka ita wajibi ne sai ka amsa. Ku lura da wannan. Ko rediyo kake ji, bai program ya ce masu sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka amsa. Ko ba ka san dai baya jin ka, ko za ka amsa, za ka ce wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Ko kana sauraron wa'azi a bidiyo ne ko audio, malamin ya yi sallama, za ka amsa.
Allah shi
Na.
Kamar munan Katsina yawanci ba mu da matsala, amma waɗansu wurare na Najeriya kamar Southern Zaria, sai ka gamu da mutum amma ba ka iya gane musulmi ne ko ba musulmi ba ne.
Eh,
Ya.
munan ba mu da wannan matsalai, amma ko munan ɗin ka je nan kudancin Katsina ɗin ma, yankin Tsiga ko Bako local government, Danja, a sunanta Kafur, waɗannan uku su hayan suna da wani kaso na Kiristoci masu yawa.
Eh. Kafur ba.
Akwai ƙauyukan da ba musulmi ko ɗaya a jihar Katsina. Ƙauye ne amma ba musulmi ko da duk Kiristoci ne ƙauyen. Akwai wani zuwa da muka yi, akwai wani babban fasto a wurin, muka ce bari mu je a gaisa. Akwai SA na gwamna on Christianity, shi ɗan ƙauyen ne. To mun je sai muka same shi ma a wurin, muka gaisa, muka ce to mun zo maƙwabtanku ne wa'azi. Suka ce to sannan ku da zuwa, amma dai ban da rigima, kada a zo a kawo mana rigima, muna zaune lafiya. Muka ce mu ai musulunci ba musulunci bai rigima, shi musulunci wa'azi yake. To ka ga mu wannan muna da wannan. So wani wasu wuraren za ka iske ba ka yi tantancewa ne ne musulmi wa ne ba musulmi ba. To haka in kayi ko kudanci ko Abuja ko wani wuri, ko Abuja haka, kana iya zuwa wani wuri ka kasa gane musulmai. Akwai wani yaro yana ban labari, nan Katsina yake, da ya jarabawa bai ci ba, wani ɗan uwansa ya ɗauka ya kai shi wata makaranta ta masu kuɗi a Abuja, aka biya mashi kuɗi, boarding school ce. Wallahi da yake cewa a ajinsu ya ɗauka shi kaɗai ne musulmi. Duka abokan karatun nashi ba wata alama da za a gani ta musulunci tare da su. Ba sai da ko azumi ne ya zo ko mene ne, sai ya ga a wannan wai kai dama musulmi ne? Ce a ni musulmi ne wala. Ce Allah ya a irin wannan wanda zatonka ya rinjaya musulmi ne, za ka yi mai sallama. Idan ta bayyana ba musulmi ba ne ba, za ka bi shi ka ce kai mai domin sallama ta. Za mu zo makaranta babin nan gaba. Sai ka ce wane, na yi maka sallama na ɗauka musulmi ne kai, to ka mai domin abu da ashe kai ba musulmi ne ba. Sai ce to na mai domin abinka. Shi kenan. Idan ko ba za ka iya ce mashi haka ba, to shi kenan sai ka ƙyale shi. Allah ya san cewa kayi ne kana kyautar zaton musulmi ne, to ashe ba musulmi ba ne ba. Allah ya sa mu dace.
To sai malam ya ce babu kaifa nazalat ayatul hijab. Babin nan zai karantar da mu yadda ayar hijabi ta sauka. Hijabi shine shamaki. Na ina jin ka.
Akwai lokacin da muka yi sabis, shi ne wani yana wa'azi yake cewa, yawwa, yake cewa
Na yake cewa?
Yake cewa idan ka zo misali inda muka yi misali sabis, akwai wanda ba musulmai ba kuma akwai musulmai. Idan ka zo a ce misali ga musulmai ga wanda ba musulmai ba, za ka yi sallah, kana iya cewa assalamu alaikum man ittaba al-huda.
Manin ne?
Man ittaba al-huda. Sai dai wannan.
Mai taba alhuda. Yau ai wani musulmin da kana iya hidda shi daga ciki in bai bi shari'ar ba shi ba.
Yawwa.
Ko ba haka ba? Wannan sallama ce kafirai ake mai ita, ba musulmi ba. In kafirai ne zalla kana iya musu haka. Ai asalinta ta samo asali ne manzan Allah ya rubuta masarakunan kafirai wasiƙa sai ya sa haka. Ka gane? Amma idan ka zo wuri musulmai da arna ne wurin, amin karanto babin ina ci a baya, za ka yi sallama amma a zuciyarka za ka yi targetin sallama ka ta musulman ciki ce kadai banda kafirai. Ba za ka ce assalamu ala manitta ba al-huda ba. Ka fahimta? Wannan shi ne abin da za ka yi. Wa alaikum salam. Wani hadisi? Na'am. Baka fahimci? A cikin shi? Ai ga yanan wa taqra'u salama ala man arabta wa man lam ta'rif. Kai sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kenan ita sallama ana yin ta ga wanda aka sani da ma wanda ba a sani ba. Kenan ita sallama khasa ai galibi ana yin ta ne ga wanda aka sani. Sai ka san shi ai za ka yi mashi ita. In baka san shi ba kenan ba za ka yi ba. To sai aka ce har wanda ma baka sani ba ka yi mai sallama. Shi ne mahallin shahid. Ka fahimta? Eh, yawwa. Ita taslimul khassa din, ai duk wanda za ka yi mai ita ka san shi, ba ka yi ma wanda baka sani ba. So kaga shi galibi ita ana yin ta ne saboda sanayya. To sai manzo Allah hadisi ya ce a har wanda ma baka sani ba kai mai sallama. Kenan salatul khassa ba ka yi ma wanda baka sani ita ba. To sai aka ce har wanda ma baka sani ba shi ma kai mai sallama. Da haka ba sharadi ne a musulunci ba cewa sai na san mutum zan mai sallama. To sai malam ya ce kaifa nazalat ayatul hijab, yadda ayar hijabi ta sabka. Hijabi yana ɗaukar ma'anoni a musulunci da yawa. Aslan ne a lugga abin da hijabi yake nufi shine shamaki, abin da duk zai kange wani abu daga wani abu, to wani abin ya zama hijabi tsakaninsu. An kira hijabi wanda mata suke sanyawa saboda yana kare ganin jikinsu, sai ya zama hijabi. To akwai hijabi kuma na cikin gidaje. Gidan duk musulmi yana da hijabi, ba kowa zai shiga gidan ba, sai wa? Sai 'yan wannan gidan. Wanda ba ɗan gidan ba ne ba, an kange shi daga shiga wannan gidan sai ya yi sai ya nemi izini. Mun gane? To wannan a babin a ciki malam zai karantar da mu yadda aka sabkar da ayar hijabi. Wannan sai nuna mana kenan a farkon musulunci na maqaddama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina, kunna ummahati yuwannani Ala khidmatihi fa khadamtuhu 10 sinina wa tuwaffiya wa ana ibnu 20, fa kuntu a'lama an-nasi bi sha'ani al-hijab. Fa kana awwalu ma nazala mabtana Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bi Zainab binti Jahsh, asbaha biha urusan, fada alqauma fa asabu min ad-da'am, summa kharaju wa baqiya rahadun inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fa qalu al-mukfa, fa qama fa kharaja wa kharajtu likai yakhruju, famasha famashaitu ma'ahu hatta jaa atbata hujrati Aisha, summa zanna annahum kharaju, faraja'a wa raja'tu ma'ahu hatta dakhala ala Zainab fa idha hum julus, faraja'a wa raja'tu hatta balaga atbata hujrati Aisha wa zanna annahum kharaju, faraja'a wa raja'tu ma'ahu fa idha hum qad kharaju, fadaraba an-nabiy sallallahu alaihi wasallama bayni wa bainahu sitra wa anzala al-hijab. To wannan hadisin an karɓo shi daga Anas ɗan Malik. Anas ibn Malikin, Allah ya ƙara masa yarda, yake ba mu labarin cewa annahu kana ibn ashri sinina maqdama Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-Madina. Yace shekararsa 10 lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina. Lokacin da manzon Allah ya hijira ya dawo Madina, to a lokacin da ya ce shekarar shi 10 a rayuwa, shi a sunansa Anas ɗin Malik. Ya ce fa kunna ummahati tuwaddu wannan ni ala khidmati. Ya ce mahaifiyata ita ce ta ɗaukan ta bayar da ni kyauta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ala khidmatihi, in dinga yi masa hidima. Fa khadamtuhu 10 sinina. Da aka yi ce na kwashe shekara ɗaiɗai 10 ina wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hidima a gidansa. Don manzan Allah ya rasu lokacin Anas yana da shekara 20, kaga ya shekara 10 kenan yana masa hidima. Wato wafiya wa ana ibn 20. Da aka ce manzan Allah ya rasu a lokacin ina da shekara 10, 20 afuwan. Da haka ya ce fakuntu alaman nasi bi sha'anil hijab, ni ne wanda na fi kowa sanin al'amarin hijabi. Ya ce shi ne fi kowa sanin al'amarin hijabi. Nan da ya ce al'amarin hijabi, yana nufin sanin yadda aka saukar da ayar hijabi. Sai ya ce fakana awwalu ma nazala mabtana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi Zainab binti Jahsh. Ya ce farkon lokacin da aka saukar da ayar hijabi shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tare da matarsa Zainab binti Jahsh. Asbaha biha urusan, manzon Allah ya wayi gari da ita a matsayin matarsa, yana ango tana amarya. Fada alƙauma fa asabu min ad-da'am. Manzo Allah sai ya gayyato mutane da dare kenan, bayan an daura aure ya waye gari da ita a matsayin amarya, da dare ya kiyo sai ya gayyato mutane a zo a ci abinci. To da aka zo cin abincin nan, a ɗakinta aka shiga, ɗakin ita Zainab ɗin, domin lokacin ba a hana ba. Mun gane, kowa nan ciki aka shiga aka zazzauna. To da aka shiga aka ci abinci aka gama, me ya kamata a yi? Ba sai a tafi ba? To mutane sai suka yi zamansu. Ya ce don haka fada alƙauma fa'asabu minan da'am, mutane suka ci abinci sai suka yi zamansu. Sun makaraju, zuwa can waɗansu sai suka fita. Wa baƙiya rahadun inda Nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amma sai aka bar waɗansu mutane wanda ba su kai 10 ba, su suka yi zaman sa a ɗakin wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa talul muksa, suka zauna suka daɗe suka ƙi tafiya. Fa qama fa kharaja, sai manzo Allah ya miƙe sai ya fita daga ɗakin. Wa kharajtu, Anas ce sai na biyo shi. Yayi haka ne likai ya khruju, dan su fita. Kun gane? Sai tashi ya fita. Kaga ya kamata a ce su biyo shi su dan ɗauki haske haka. Manzo Allah sai ya fita, shi kuma Anas sai ya bi shi. Amma mutanen nan su kuma suna nan cikin ɗakin. Kun fahimta? Allah ya sauke. Wannan kun ga yana cikin hadisan wannan mutumin na Kano wanda yake korewa, yana inkarin wannan hadisi, saboda shi ya dora hadisin a ma'auni na hankalinsa, cewa ya za a yi a ce manzan Allah mutane sahabbai maza su zauna ɗakin matar shi har ya fita, su suke hita, kuma manzan Allah ya taya ba su da matar. Kun gane? Shi sai ga a hankalce haka ai ba zai yi ba. Amma nan mai Anas ya ce mana, kafin a saukar da ayar hijabi, kafin a saukar, kafin zuwan musulunci, wasu irin rayuwa Larabawa suke yi? Ba mutanen jahiliya ake ce musu ba, ba abin da ba a yi a wannan lokaci. Musulunci ne da ya zo yana gyara. To dan an yi wannan abin a jahiliya ba abin mamaki ba. So shi ya kasa fahimtar fiqhun hadisin cewa an yi wannan abin ne kafin musulunci ya saukar da hukunci akan wannan abu. Amma bayan da ayar hijabi ta sauka, ya ƙara jin an ce wani ya shiga ɗakin manzan Allah ya zauna, bai gane shi ba. Allah ya shirya da mu. Da haka mutanen nan suka zauna suka yi fita, manzan Allah ya tashi ya fita. Famasha famashaitu ma'ahu hatta ja atbata hujrati Aisha. Manzan Allah ya fita ya tafi har sai da ya je wajen ɗakin Aisha, gaban ɗakin Aisha ya dan tsaya yana tunanin ko sun biyo shi. Ya gane mutanen nan ba su biyo shi ba. Sun mazanna annahum kharaju, yayi tunanin ko sun fita sun tafi. Fara ja sai ya koma, wara ja'atu ma'ahu, sai na bishi hatta da kala ala Zainab, har muka shiga inda Zainab matar take. Fa idza hum julusu, mutanen nan suna nan zaune sun yi tahiya. Kuma su da aka ce a zo a ci abinci sun ci abincin, kuma kai da aka ce zo ka ci abinci sai ka ci abinci, ba buƙatar zuwan ka ta kare ba, sai ka tashi ka tafi. Kuma sai suka zauna. Kuma mai gidan nan ya fita ya ɗan ji ya yi shawaki, ya ɗauka zai dawo suke ba, duk sun fita sun yi tafiya, sai da suke suna nan cikin zaune. Ta shi ne ya ce mi sun mazanna faraja wa raja'atu ma'ahu hatta da khala ala Zainab fa idha hum julusun. Faraja wa raja'atu hatta balaga atbata hujrati Aisha wa zanna annahum kharaju. Faraja'a wa raja'atu ma'ahu fa idha hum qad kharaju. Da manzon Allah ya dawo ya zauna, zuwa can kuma sai ya tashi sai ya sake fita. Anas ce sai ya biyo shi. Manzon Allah ya taho ya taho har sai da ya zo wajen ɗakin Aisha sai ya tsaya. Sai shi ma Anas ya tsaya, sai ya dawo. To lokacin da ya dawo sai iske mutanen nan sun fita, kowa ya fita ya tafi gidan shi, sai ita matar Zainab ita kadai, sai kuma wannan yaro Anas da ya biyo shi. Fadaraba annabi sallallahu alaihi wasallama wa baini wa bainahu sitra wa anzala al-hijab. To manzo Allah ya taka ya shiga ɗakin kenan, shi kuma Anas ya taka zai bi shi, sai ya sa mai biki sai ce tsaya, aya ta zo an hana yanzu ta gida. Shi kenan sai ya sa mai hijabi ta gani. To shi kan shi Anas din daga nan shi kenan shi ma sai aka hidda shi. Mun fahimta? So wannan shine lokacin da ayar hijabi ta fara sauka, a wadda take ba da umarni cewa gidajen mutane yanzu su zama al'aurarsu, kada a shiga musu gida sai da izini. To da wannan ne akwai Su ayoyin hijabi na gida, asbabun nuzulin na ayoyin ya dan zo da yawa. Wannan shi ne abin da shi Anas yake cewa, kuma Anas ya ce shi ya fi kowa sanin yadda abin ya faru. Sai da Umar, an ruwaito a cikin wuraren da ya dace da Allah akwai wannan ayar hijabi. Wata rana an zo cin abinci gidan manzan Allah, ana zaune cikin gidan, su kuma matan manzan Allah suna ayyukansu na cikin gida ba hijabi. Sai na Umar a hankalce ya yi tunani, sai ga wannan tsarin bai dace. Sai ya ce wa manzan Allah, ya Rasulullahi, wannan gida na ka kowa fa shigowa yake, mutumin kirki yana shigowa, wanda ma ba mutumin kirki ba yana shigowa, kuma ga iyalanka suna yawo suna hidindiminsu a cikin gida. Ni ina ganin ya kamata a dakatar da wannan abu. To a lokacin shi manzan Allah ba zai ce ai mutum da ba aya. To bayan Umar ya ba da wannan shawarar ne sai aya ta sauka, sai aka hana. Sai aka ce yanzu duk wanda zai shiga gida sai ya yi sallama ya nemi izini. Mun fahimta? To kaga wannan dan waje kenan. Don haka duk gidan da ka sani ba ka shiga sai ka yi sallama ka nemi izini, ko gidan ku a musulunci sai ka yi sallama, sannan kuma sai ka nemi izini. Za mu zo mu karanta nan gaba, Imam Bukhari zai mana babi cewa ko ɗakin mahaifiyarka za ka shiga sai ka yi sallama a musulunci. Amma idan ka yi sallama sai ka nemi izini. To wannan 'yan waje kenan. To 'yan cikin gida ma kuma a cikin gida, to su ma akwai lokuta guda uku wanda in za su shiga ɗakin mai gida ko ɗakin uwar gida sai sun yi sallama. 'Yan cikin gidan ma, musamman dai ɗakin shi mai gida. Idan ya zama to mai gida yana da ɗaki a gida, to ba a waɗannan lokutan guda uku ba a shiga, ko da mutum ɗan gida ne, to balle wanda ya fito daga waje. Shine Imam Bukhari ce babu al'aurat as-salasa, babu al'aurat as-salasa. Na al'aurat ana nufin lokacin da ba a shiga wurin mutum guda uku. قال حدثنا عبد العزيز ابن عبد الله قال حدثنا إبراهيم ابن سعد عن صالح ابن كيسان عن ابن شهاب عن ثعلبة ابن أبي مالك القرظي أنه ركب إلى عبد الله ابن سويد أخي بني حارثة ابن الحارث يسأله عن الأورات الثلاثة وكان يعمل بهن، فقال: ما تريد؟ فقلت: أريد أن أعمل بهن. فقال: إذا وضعت ثيابي من الزهيرة لم يدخل علي أحد من أهلي بلغ الحلم إلا بإذني، إلا أن أدعوه، فذلك إذنه. ولا إذا طلع الفجر وتحرك الناس حتى تصلى الصلاة، ولا إذا صليت العشاء ووضعت ثيابي حتى أنام. To wannan asarin an karɓo shi daga Abu Malik al-Qurazi. Abu Malik al-Qurazi shine Sa'alaba ibn Abi Malik. Shi wannan mutumin an yi saɓani, sahabi ne ko ba sahabi ba ne ba. Akwai mutanen da an yi saɓani kan sahabantakansu. Wannan Abu Malik al-Qurazi yana ciki. Mun gane an yi saɓani, waɗansu sun ce sahabi ne, waɗansu suna kallon ba sahabi ba ne ba. Annahu rakiba ila Abdullahi ibn Suwaidin. Wata rana ya hau abin hawa ya tafi wajen Abdullahi ibn Suwaid.
Aki bani Harisata ibn al-Haris, yas'aluhu anil aurati salasa. Abinda ya kai shi kawai ya je ne ya tambaye shi game da al'aurati salasa wanda Allah ya magana su a cikin Alƙur'ani, salasu aurat wanda Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Sai je ya tambaye shi waɗanne lokuta ne. Wa kana ya amalu bihinna. Shi Abdullahi ibn Suwaidin an ce yana aiki da waɗannan lokuta. Kaga wannan yana nuna maka tun a wancan lokacin kawai masu aiki da shi sun yi karanci, tunda har aka ce shi yana aiki, shi yana cikin wanda suka jajirce suka tsare. Faƙala ma turidu, da ya je sai ce ya kawo ka? Faƙulti, na ce masa uridu an a'amala bihinna, na zo ne in tambaye ka waɗannan lokuta guda uku, al'auratin salasa. Ya ce to mi za ka yi in kaji? Sai ce ina son nima in je in yi aiki da su a gida. Faƙali, sai ya ce mashi to ga su: idza wada'tu thiyabi min az-zahirati lam yadkhul alayya ahadun. Yace min ahli balagal huluma illa bi izni. Yace to lokaci na farko, idza wada'tu thiyabi, idan na cire tufafina, min az-zahira, lokacin da rana ta taki. Wannan lokaci dama su Laraba shine lokacin kailularsu, lokacin da rana ta taki, wajen lokacin da rana take yin zawali haka. To sukan koma gida sai su cire tufafin, sai su kwanta su yi bacci su dan huta. Ya ce to kaga wannan lokacin shine lokaci na farko. Ya ce idan wannan lokaci ya zo, lam yadkhul alayya ahadun, ba wani mai shigowa wurina, min ahali, a cikin mutanen gidana, balagal huluma, min ahali balagal huluma, in dai mutum ya kai shekarun balaga, illa bi izini, sai da izininsa. Kaga wannan ya nuna cewa yara ƙanana su suna iya shiga. Mun fahimta? Shine lokaci na farko din, lokacin da rana ta yi tsakiyar, lokacin da rana ta rura tsakiya, wajen 12 haka zuwa ƙarfe 1 har zuwa kila ƙarfe 2 ko wani abu kamar haka ne. Idan mutum yana cikin gidansa ba a zuwa, ba a zuwa. Ko kai ba za ka je kawo mai sallama ba, sai dai in shi ya kirawo ka, sai ko in wani uzuri ne mai ƙarfi. Amma kawai haka nan ka je wurin mutum da rana tsaka, ba a yi. 'Yan cikin gida kuma in yana cikin ɗakinsa da rana tsaka ba za su shiga wurinsa ba sai da izininsa, sai dai in yara ƙanana ne, wannan babu laifi. Mun gane? To sai ce illa an ada uwahu, sai dai ni na kira shi, fa zalika iznu, wannan kuma kiran shi ne izinin nasa. Wala iza dala alfajr fajr wa urifan nasu hatta tusalla sala. Yace sannan lokaci na biyu shine lokacin da alfajir yake to. Mun gane? To shi wannan lokacin baya da tsawo, daga lokacin da alfijir yake to zuwa lokacin da za a fara sallah. To shi ma wannan lokacin aura ne ga mutum, ba a shiga wurinsa sai da in shi ya kira mutum. Sannan ya ce wala idza sallaitu al-isha wa wada'tu siyabi hatta anama. Sai lokaci na uku shine lokacin da aka yi sallar isha'i. In an yi sallar isha'i mutum ya koma gidansa ya shiga, ba a zuwa. In ya shiga ɗakinsa kuma yana ɗaki, 'yan gida ba za a shiga ba sai sun nemi izini sun yi sallama. Mun fahimta? Haka ya faɗi waɗannan lokuta haka. To Allah ba mu ikon kiyaye.